Allah ce.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Kul, ka ce da su, inna ma ana basharun, sanu dai kadai ni ɗin nan mutum ne. Ma'ana ba ni da wata siffa ta rububiyya ko ta ilahiyya, ina da siffa bashariya ne. Inna ma ana basharun, domin inna ma tufidul hasr, tana nuna takaituwar hukunci kenan. Mislukum, kwatankwacin ku, ina bukatuwa zuwa ga dukkan abin da ɗan adam ke buƙata na abinci da abin sha da matsuguni da wurin kwana da ginin da zai kare ka daga zafin rana ko ruwan sama ko sanyi na hunturu. Ina buƙatar iskar shaka, ina jin zafin rana yadda kuke ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun yi tafiya shi da sahabbai, zafin rana yasa suka yada zango a wani wuri, a wani wadi wanda yake akwai ƙarancin inuwoyi. Suka yi ta bincika, da kyar suka samu wata inuwa mai inuwa ba wata itaciya mai inuwa ba ta da yawa, sai suka keɓanci manzon Allah da ita, su kuma suka je suka nemi wani wuri suka zauna. Ashe manzon Allah na jin zafin rana, inda ba jin zafin rana ina bukatan sai an je gindin bishiya. Yana kwanta a wannan gindin bishiyan, wani arne ya zo ya sare takobin manzon Allah. Yana zarewa manzon Allah na farkawa, ya ce da manzon Allah, man yamna uka minni, wa isa kare ka yau daga gare ni? Manzon Allah ce Allah, Allah ne zai kare ni. Faɗin haka ke da wuya sai takobi ta faɗa daga hannun arne. Sai manzon Allah ya karɓa shi kuma ce to kai ko man yamna uka minni? Ya shiru ya ce kun khaira akhirin ya rasulullah, ka zama mafi alherin wanda ya taba zare takobi, shine wanda tun da ya zare bai komai ba har yadda ita gidanta. Manzon Allah ya masa afuwa. Mahallu shahid dai a nan gurin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tarayya da mutane cikin abin da suke tarayya na bukatuwa zuwa ga abinci da abin sha, dan dan adam ne shi kamar sauran mutane. Da haka ne ma kafirai suke cewa mali hadar rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha. Suka ce wani irin annabi ne ya matsa jakarsa a hamata ya tafi kasuwa ya je ya ce fa ne, ya yake ce yake sha kamar sauran mutane, dan me ba a jeho masa da taskar arziki daga sama ba, dan me ba a bashi dukiya daga sama, zinari ko azurfa ko lu'lu'i, ta yadda ba sai ya nemi kuɗi ba. Haka suka rinka cewa sunan jahilci hakikanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan abin da ke nuna cewa shi mutum ne, wato inna ma ana basharun mislukum, bambanci na da ku yuha ilayya, ana yin wahayi zuwa gare ni, annama ilahukum, cewa lalle abin bautar ku ilahun wahid, abin bauta ne guda ɗaya shine Allah, ba shi halatta ku sa masa kishiya. Da haka fastaqimu ilaihi, ku daidaita zuwa gare shi, ku keɓance shi da ibada, wastaghfiruhu, ku nemi gafaransa, wa wailul lil mushrikin, kuma azaba ta tabbata akan mushrikai, allazina la yu'tuna zakata, su ne waɗanda ba sa fitar da zakka, wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su sun kafirce ma ranar tashin kiyama, sun kafirce ma lahirar. Wato su ne kafirai kenan da aka ce azaba ta tabbata akan su. Wato dai wannan aya tana cikin ayoyin da ke nuna kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mutum, ba kamar yadda waɗansu 'yan bid'a suke zurfawa cikin lamarin annabi ba su ce ai ba mutum ba ne ba. To idan ka ce annabi ba mutum ba ne ba, ba yaban ka kai ba. Na farko dai ka ta Qur'ani, Qur'ani ya ce mutum, kai ka ce ba mutum ba ne ba. Matsala ta farko da ta same ka kenan a ciki, wanda yan an ƙyale ka da ita ma kadai ta isa matsala. Na biyu kuma da ka cire shi daga cikin mutane sai ka kai shi ina? Mahalicin da ya guda ɗaya ne shine Allah. A ilahun ma Allah, babu wani Allah tare da shi. To daga nan sai halittarsa, halittarsa kuma ga nau'ikansu, ko dai mala'iku, ko mutane, ko aljanu, ko dabbobi, ko kuma dangin al'amuran da suke ba masu rai ba, kamar duwatsu, itace, ruwaye da sauransu. To idan ka cire annabi daga aji na ɗan adam ka ce ba mutum ba ne ba, to sai ka kai shi ina? Mala'ika ne? Kaga ba za ka faɗi haka ba. To ka yo kasa da shi kuma ka dawo shi da shi darajar bil aljan. Akwai malaman da suka ce ka yarda ma in ka ce annabi aljan ne.
To ballantana kuma ka sashi cikin layin waɗanda ba su kai ma aljan daraja ba, dabbobi, to ina za ka sashi? Kuma kai ka ce ba mutum ba ne ba. Ya kamata duk abin da mutum zai faɗa ya auna shi da mizanin shari'a, ba da kwakwalwarsa ba, ba kamar yadda ya masa ɗanɗano a rai ba. Addini ba a yinsa da ina gani, ina zato, ina tsammani. A ana yin sa ne da qala Allahu, qala Rasulullahi. Wannan shine gaskiyar zance. Duk abin da baka da nassi akai na cikin Alkur'ani ko hadisi, zaka bata kanka lokaci ne, ka bata sauran jama'a lokaci. Saboda haka ya kamata ka tsaya inda nassi ya dakatar da kai. Kasancewar annabi mutum, wato shine abin da gaskiyar Qur'ani ta tabbatar, hadisai kuma suka tabbatar, kuma dukkanin annabawa haka suke. Dukkanin annabawa, babu wani annabi da Allah ya turo ba cikin bil adama ba. Dan shine abin da mutanen su suke abin da su kenan suke cewa ba za mu ba da gaskiya da kuma dan ba ko ɗin nan mutane ne kamar mu, mutane ne ko kwatankwacin mu. To dan saboda haka mutum ya zo kore wannan cikin. Amma mun yadda abin da ya kamata ka yi shine sai ka ce lalle annabi mutum ne, to amma a cikin mutane ka a cikin halitta gaba ɗaya ba mai darajarsa. Ka riga ka huta. Lalle ba a taɓa yi ba kamar annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba kuma za a taɓa yi ba nan gaba. Kamar yadda mai ishirin yake cewa haramun alal ayyami ijadu mislihi, haramun ne a ranaku su samar da kwatankwacin manzon Allah, ba za su iya ba. Wa ya kai waye kamar ka, wa ya san asali ya naka, wa ya samu irin rabanka, tunda Allah ya yabe ka duka wanda yake kama yi gaba. Haka mai Ibrahim ma ya faɗa. Ma'ana babu irin annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne amma sama da duk kowane halitta ta fuskar daraja, ta fuskar ɗaukaka, ta fuskar ba ka ce da annabi habibullahi ma kai kuskure, sai dai ka ce Khalilullahi. Dan alkhulla arfa'u darajatan min almahabba. Dan haka ba za ka ce habibullahi ba, sai dai ka ce Khalilullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya keɓance shi da waɗansu al'amurra daban, wannan ya ba shi ne a matsayin kyauta. Na farko ya keɓance shi da cewa shi kaɗai ne annabin duk duniya, wanda shi babu wanda aka biyo wannan. Allah ya bashi kaza, Allah ya bashi kaza, yana gani ta baya yadda yake gani ta gaba. Idan yana barci sallallahu alaihi wa sallama, idanunsa ne ke barci, zuciyarsa ba ta barci. Idan ya keɓantattun al'amura khasa'is da aka bai ma annabi, waɗannan kuma suna nan daban. To sai dai kuma a nan gurin kuma sai kai hankali, akwai al-khasa'isul kubra na Suyuti da waɗansu khasa'is na waɗansu malamai daban-daban. A ciki sun kawo abin da ya inganta Qur'ani da hadisi, sun kawo abin da kuma bai inganta ba. Kamar cewa yana daga cikin kususiyar annabi, idan yana rana ba a ganin inuwarsa, daidai inda inuwarsa take sai kuma wurin ya fi sauran wurin haske. Wannan ba gaskiya ba ne, ba nasi ba ne, ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne ba. Cewa kuda baya hawa kansa duk ba nasi ba ne ba, ai na ku samu. Cewa kaza, cewa kaza, idan ya taka kan dutse zai fashe a ga sawunsa. Duk waɗannan labarai ne, ba abin nan ba ne ba. Ka dai ka samu khasa'is wanda sun tabbata cikin Bukhari, Muslim da sauran littattafan sunna, dan saboda kar ka shiga cikin guluwi ka halaka. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ila. Wai shi yasa ma waɗansu yan bid'a suke cewa wai ai ku ne ba ku gane ba, annabi wannan aya tana cewa annabi ce ni ba mutum ba ne ba, domin asalin zancen qul ka ce inna lallai ma ana basharun mislukum, ni fa ba mutum ba ne irin ku. Ah, to idan ka ɗauki wannan zancen a haka sai mu ce to karasa gaba, yuha ilayya ana mun wahayi, anna lallai ma ilahukum ilahun wahid, Allah ku ba ɗaya ba ne ba. Kaga shi kenan gaba ɗaya ka rusa musuluncin idan kai wannan fasara, domin kalmomin da ɗaya ne, kalmomin da ɗaya ne, don me nan ka ba su wata ma'ana daban, can ka ba su wata ma'ana daban. Ina fatan kun fahimta. Mas'ala ta biyu da Allah ce wa wailul lil mushrikin allazina la yu'tuna zakata, azaba ta tabbata kan mushrikai waɗanda la yu'tuna zakata, ba sa bayar da zakka. Malamai sun yi saɓani dangane da me ake nufi da azzakata a nan, domin zakka iri biyu ce, akwai zakatun nafs, akwai zakatul mal. Zakatun nafs shine tsarkake zuciya, tsarkake zuciya daga dattin shirka zuwa ga hasken tauhidi. An gane ko? Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Da haka suka ce allazina la yu'tuna zakata a nan gurin ana nufin zakatun nafs, waɗanda ba su yi imani ba, ba su yi tauhidi ba, ba zakatul mal ba ce ba. Sun faɗi wannan zance kasancewar ita sura ɗin Makkiya ce. A tarihance kuwa ba a wajabta zakka ta dukiya ba sai a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. To yanzu ko nan Makka ake magana, kaga ba zakkar dukiya bace ba, ake zakatun nafs.
Allazina la yu'tuna zakata, waɗanda ba su tsarkake zukatansu ba daga dattin shirka har yanzu. An gane ku? Wa hum bil akhirati hum kafirun, karin bayani kenan, sun kafirce mu ranar tashin kiyama, ka kafirai ne tsantsa. Ashe ɗaukan wannan aya ka kafa hujja da ita kan cewa duk wanda baya ba da zakka mushriki ne, to wannan kuskure ne, don sai ka san me ake nufi da zakka nan gurin. An gane ko? Waɗansu malaman sukan yi ƙoƙari su fassara cewa az-zakat din ana nufin zakar dukiya. To ko da mun sallama zakar dukiya ake nufi a nan gurin, zakar dukiya tana da matakai guda biyu. Akwai zakka wadda aka ce a bayar ba a faɗi gwargwadon abin da zaka bayar ba, ba tare da an yi bayanin nisabi ba. Wannan suratul an'am ma ta faɗa, wa atu haqqahu yawma hasadi wala tusrifu, wato ku bayar da haƙƙin Allah ranan da kuka girbe. Kaga wannan zakka ce wadda ba ta takaituwa da nisabi, ba a cewa ɗaya cikin kaza ko kaza cikin kaza zaka bayar, gwargwadon yadda kaga dama zaka ɗauka ka bayar. Amma zakka ta nisabi wadda sai da aka zo Madina aka wajabta ta, ita kaga tana da nisabinta. Idan raƙuma ne sai sun kai 5, idan shanu ne sai sun kai 30, idan tumaki da awaki ne sai sun kai 40, idan dukiya ce sai ta kai dirhami 200, idan ko kuma dinari 20. To kaga wannan tana da nisabi kenan. A cikin dukiya 1 cikin 40, a cikin tumaki nan 1 cikin 40, a cikin shanu 1 cikin 40, cikin raƙuma 5 ka ba da akuya ɗaya, kimar akuya ɗaya zaka ɗauka ka bayar. Idan kayan noma ne kuma kaza ne kaza ne kaza ne, kaga wannan tana da nisabi kenan, wadda ba ita ake magana a nan ba. In ma mun ɗauka zakkar dukiya wannan aya take nufi, to ba zakka wadda muka sani ba a yau irin wadda muke fitar da 1 cikin 40 a kuɗi. A'a, wata zakka ce wadda take la ta taqayyadu bi ansibati muayyana, ba ta takaituwa zuwa ga waɗansu nisabi sanannu. Da haka allazina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Kaga dai kafa hujja da wannan ayar bisa ga kafirta wanda baya ba da zakka, wannan laifi ne, kuskure ne ƙwarai da gaske. Mutum yana sallah ka ce masa mushriki dan kawai ba bayar da zakka ba. Tabbas wanda ba bayar da zakka ba yana da laifi. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim ƙarƙashin fassara wata aya da ke cikin suratu Ali Imran. Mu faɗi hadisin sannan ayar. Abinda hadisin ke cewa dukkan wanda ya ɓoye ya taskance dukiya ba tare da ya fitar da haƙƙin Allah ba, ba tare da ya fitar da zakka ba, ranar tashin kiyama za a rikida dukiyar tasa. Musila lahu yawmal qiyamati shuja'an akra, a mai da shi wani kumurci, wani katon maciji mai kora, mai kora aka. Galibi macijin da ya fi kowanne dafi shi ne wanda ke da kora aka. Zai zo ya rataye wuyan mutum gaba ɗaya, ya kanannaɗe wuyanka da jelarsa, sannan ya taɓe bakinka, leɓen sama ya sama, na ƙasa ya ƙasa, sannan ya rinka maka tsarwata ta dafi a cikin bakinka, yana cewa ana kan zuka, ana maluka, ni ne dukiyarka, ni ne dukiyar da baka fitar da zakarta ba. Shine Allah ce sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyama walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Lalle akwai laifi ga wanda baya zakka, laifi ne babba. Allah baka dukiya ka fitar da zakka, ko ka bayar amma ka san wa mutane. Allah bai kyashi bai baka, kai kuma lokacin da yake ka fitar da kashi 1 cikin 40 kuma sai kake kyashin ka bayar. In zaka zo mutane suka dan rarraba musu kutsur kutsur wai dan su ma kasu yi kuɗi. A maimakon ka ba wancan 50,000 ya dan shakata, wancan 100,000 ya kaza, wancan dubu kaza ya kaza, shi ma wani ya je juya, wani ya gyara gidansa, wani ya kaza, wani ya sa abun hawa dan ya samu abun zuwa wajen aiki da neman abincinsa. Sai kana ban mutane da naira 2,000, naira 3,000, 2,500, wani ma naira 900, wani ma 500. To wannan wace irin zakka ce wannan? Ko dabara za ku yi wa Allah? Da wani dalili? Kai yanzu idan Allah baka wannan gutsul gutsul din zaka so, to kuma sai ka rinka ba mutane gutsul gutsul kaɗan kan fito ka bayar da yawa shine kuma sai ka rinka ba da gutsul gutsul. Da wani dalili, da wata hujja, wata hujja kake da ita a gaban Allah idan kai wannan? Wata hujja kake da ita a gaban Allah? Saboda haka ya kamata masu arziki su tsoron Allah, lalle su fitar da zakka, kuma lalle su bayar da ita zuwa ga mabukata. Kuma in ka tashi bayar da zakka, akwai wanda suke fitar da zakka daga cikin attajirai, amma sai su je su baiwa malaman su kuma. Malami baya cikin waɗanda za a ba zakka sai in yana cikin inna masaraqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabili. In baya cikin ɗaya daga ajuzan nan guda takwas, wallahi idan ya ci zakka ya ci haram. Wallahi duk malamin da ba fakiri ba ne, ba miskini ba ne, ba al'amilina alaiha ba ne, ba al mu'allafati qulubuhum ba ne, ba al gharimin ba ne ba, duk wanda ba cikin wannan aka ba shi zakka ya ce tabbatar ya ci haram, ya ci wuta balbal. Dan haka sai mutum ya kiyaye. Sai ga malami da gidajensa da motocinsa da kadarorinsa, ga gida a Najeriya, ga gida a waje, ko kuma ana ba shi zakka.
Kuma ya karɓa baya jin kunya, kuma shi bai taɓa bayarwa ba. Dan Allah ba haka ba ne ba? Ga bayan Allah a gidanka, gabas da gidanka, da yamma da gidanka, da kudu da gidanka, da arewa da yo, in dai talaka ne a Najeriya ai kamar jamfa a Jos ne, ko ina ka daga ido mu ne. Haka kuma ba sai ka sha wahalar nema ba, amma sai mutum ya haɗa maɗuɗin kuɗi, wallahi tallahi, wani ba da 200,000, wani ba da 300,000 ga wani malami dan yana jin tsoron malamin kawai duk shekara. Kuma bayan haka idan ya zo maulidi kuma sai kuma ka ba shi kuɗin maulidi, kuma sai ka ba shi kujerar umara, kuma wannan wani irin malanta ce wannan? Sai mutum kawai kamar da mutane saniyar tatsa, kamar da mutane saniyar tatsa. To wallahi duk malamin da ya san cewa ya mallaki abin da ya fitar da shi daga cikin alfuqara o almasakin kuma ya karɓi zakka, idan ya karɓa ya ci haram. Wallahi ko zurriyar gidan annabi ne shi idan ya ci, yau dama zurriyar gidan annabi ba sa cin zakka. Ka san akwai wanda za a ce jikan annabi ne ko? To jikan annabi ba sa cin zakka, duk zurriyar gidan annabi haramun ne. In aka ba su sadaka sai dai su ba wani, sai su fito waje sai su tara muridan su ce ga wani annabi ya kawo 200,000, in kai ma je kai kaza, in kai ma je kai kaza, wani zaka wa yarka aure ka je. Dan Allah haka suke wa muridan su. Kaga muridai suna ramewa, shehuna kuma suna ƙara kiba. Wannan wani irin zuwa ne yake haka? Allah rufa mana asiri. Allazina zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Sai Allah.